Sannan ce mahaifi. Haƙƙin mahaifiya ya riga ya ma nunnunku akan na mahaifi. Haka ne, saboda haka ya tunatar da kai hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. A gane wahanan ala wahan, rauni bisa rauni, da cikin da haihuwan rauni bisa rauni. Na gaya muku wata tana faɗin cewa ai wai ana faɗin cewa wa an ce a haihuwa kafa ɗaya duniya kafa ɗaya lahira. Ta ce ita kan lokacin da ta tashi haihuwa kafa ɗaya da rabi lahira ne, rabin rabin da ke duniya. Saboda mene? Saboda suna samun matsala sosai, kuma ma da yawan su zaka ji suna cewa za su ƙara ba, amma kuma yana cikin fitarsu wannan haihuwa ɗin ido da ake da mata yana musu tasiri da yawa. Saboda haka nan a na faɗo wa'annan a wancan zama. A wannan kuma janibin fiqh ne, kamar yadda sharhohin da yake ishara, ya ce min hadha nas shar'a al-imam Zain al-Abidin fil hadithi hawla huquqir rahim. Anan Imam Zain al-Abidin ya fara zance akan haƙoƙin dangi, mubtada'an bi haqqil um, tare da fara da haƙƙin uwa. Wa hadithuna ala dawihi sayakunu fi jihad. Yace zancen mu ta wannan siga din zai ɗauki fuskoki na aljihatul ula bayanul maqsud min ar-rahim. Menene yake nufi da ar-rahim? Ya ɗauki abun nan din lugha, haka ne. Allah Allah kake unwanin rahim. Wannan unwan na ar-rahim min jumlatil anawin allati tatarattabu alaiha majmu'atun min al-athar wal ahkam al-fiqhiyya. Yana daga abubuwan da suke da bayanai na fiqh kuma wanda a ƙarƙashin suka zo ƙarƙashin fiqh, ma'ana fiqh ya maganganu akan su. Min qabil wujud silatir rahim, kamar a cikin littattafan fiqh akwai magana, akwai wajabcin sadar da zumunci. Na biyu akwai zance na istihbab taqdim ar-rahim fi zakatul fitra ala ghairi, cewa a cikin zakatul fitra mustahabi ne a gabatar da wanda ake da jini da shi. Na idan nan da kan fada mai uwa ba kuma su manta ba, akwai dangantaka na imani, akwai dangantaka kuma na mene, na jini. So idan a gefe kana da dangantaka da ɗan uwantaka na aƙida, sannan kana da ƴan uwantaka da dangane da jini. So idan suka karaita, kana da abu ɗaya wanda za ka yi. To shi musulunci ya fi ƙarfafa igiya ta ƴan uwantakar addini. Saboda haka za ka gabatar da ƴan uwantaka addini akan ƴan uwantakar jini. Amma idan biyun suka da ƴan uwantakar addini da ƴan uwantakar jini duk suka da kai da wannan wanda kake da dangane da shi, ko uwa ko uba ko ɗan uwa da ummi ko ɗan uwa da ɗabi ko ɗan uwa shaƙiƙi, sai zaman to ga ƴan uwantakar ta jini kuma ga ƴan uwantakar ta gida ta, to shi kuma yana da fifiko an kura biyu akan duk wannan don da ba shi ba. In wancan ƴan uwantakar aƙida ne kadai babu ƴan uwantakar jini, to za ka gabatar da mai ƴan uwantakar jini har da ƴan uwantakar. An gane? To an mustahabbantar da gabatar da zakatul fitra akan dangi fiye da wani dangi, mustahabi. Akwai istihbab taqdimur rahim al-muhtaj fi sadaqa. Akwai mustahabbancin gabatar da dangi da dan uwa na jini in matuƙar ya zama mabukaci a gabatar da shi a sadaka. Sai siyama alkashi, musamman idan ya zama al-mu'adi, idan ya zama mai adawa ne da abin da ka ji saɓanin abin da yake ka zama ɗan jafariya, shi iyaka sanin shi ma bai fahimci jafariya. Haka ne, saboda kai na adawa da kai ne tunanin shi cewa abin da kake yi ɗin nan wani bata ne, wani abu ne da zai kai kauta ba zan ka shiga wutan kanmu. Ko a duniya kila yana kallon abin da wani kallo, kamar yadda wasu suke mashi'awa kallo da kallo na karo da gwamnati da zanga-zanga da kashe-kashe. Saboda haka suna gudun maka kai ka fuskanci kisa. Na kan ce ma waɗanda duka ƴan uwansu suka ɗauka musu, suka ɗauki matsayi mai tsanani irin wannan, na kan ce musu wanzan Allah yana ce Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ba su sani ba ne, sun ɗauka cewa abin da kake yi na aƙida ɗin nan, ko dai suna kallon shi ne da kallon Al'amura na duniya cewa ana karo da gwamnati ne, cewa za ko wanda suke kallo suna ƙauna ce, ko kuma suna kallon cewa za ka sha azaba a lahira, zaki sahabbai kawai kake, wane ne kake, saboda haka da haka suke fassara shi a su. Saboda haka suna ganin cewa ko duk mai zagin sahabbai zai sha wahala a lahira, saboda haka nan suna ba sa so ka sha wahala, so ka girmama wannan abu. To abu na biyu shine ma falsafar da yasa addinin musulunci yake son mu'adi daga cikin su musamman a gabatar da shi, saboda ka karya wannan adawa, ka karya wannan adawa. Al'abdu al-insanu Abdul ihsan, mutum bawa menene? Bawan kyautatawa. Saboda haka ne idan kana kyautata masa yau da gobe, yau da gobe, za ka ga wannan ka rage wannan adawa. A cikin samun zakka akwai haƙƙin wane? Mu'allafat qulubu, wanda suke adawa da musulmi, kuna son ku jawo hankalin su amma rauna, suna fama da talauci, to ba su. Saboda mene? Saboda abu da biyu, ko dai su zama musulmi, ko a'a, Allah akalla ka rage kaifin adawa su. Don nan ba wanda yake da adawa a rage kaifin adawa. Daga cikin fikin wannan babin ya zo yana magana akan karahatu ihalatul rahim liturab ala rahmihi inda dafani. A lokacin da za a binne gawa, to makaruhi ne idan akwai alaka na jini tsakaninka da shi ka zuba masa ƙasa, ko ɗa ne ko uba ne ko uwa ne ko wani ne, makaruhi ne. An fi son wasu sisi wannan lokacin da za a tura ƙasa bayan an sace a kabari. Luzumul hibatin da rahim, kuma dole ne a yi kyauta ga ɗan uwa. Wancan sadaka mai dangi, uwa, uba, abin nan, to ya musu kyauta. Wa da luzumi hada gairi, alhali babu wajabci ga wannan sa. Bi ma'ana anna shakhsa law wahaba akhar, ma'ana da mutum zai ba wani kyauta ibatan mu'ayyana, wata kyauta ta musamman, inna hadha shakhs ajnabiyyan, to in dai wannan mutum ya zama bai da alaka ta jini da shi, to lam takun hiba lazima, ba kyauta ce ta dole ba, amma dan uwa na jini wajibi ne, dole ne. Walau an yarji'a fiha, to tasirin haka din sai iya dawo da kyauta. Kun ga zai ce a dawo mun da kyauta. Kun san ita dama bambanci kyauta da sadaka kenan. Sadaka ba a dawo da ita, amma kyauta dama ana dawo da ita. Dama kamar yadda muka faɗa zaman da ya gabata, dama abu uku ke sa haka ne, ko dai ya zama to an yi sadaka ne, an yi kyauta ne, ko sadaka ko ta ba, musamman kyauta an yi ta ne da jan hankali, an yi ta ne a matsayin tukuci. Kamar wani ya baka alheri mai yawa ya turo wani, sai ka ɗauki wanda aka turo ɗin sai ka mai kyauta. Kaga wannan kana gode ma wanda aka yi maka. Na biyu, ko lallaba, kamar yadda mutanen mu suka ɗauki kayan kyauta su kai ma kwamishina, su kai ma sarki, su kai ma dagaci, su kai ma hakimi, duk wani ana lallaban waɗannan ne. Haka ne, wanda yake da wani mukami, idan talaka ya kai mai kyauta, ya kai mashi kyauta ne don ya lallabe shi. Istimala ake kira. Akwai kuma wanda yake khalisan da wajen illa. Haka ne, da wanda yake khalisan da wajen illa sabata ajruhu inda Allah. Kaga ba a karɓar mene, ba a karɓa, ba a dawo da shi. Amma wanda aka yi don wancan manufofin guda biyu za a yi ba na bina. To amma ya zama ba kuma ɗan uwa na jini ba ne. Idan ɗan uwa na jini ne, ko da kayan masa dan wayannan manufofin guda biyu, ba a dawo da shi. An gane wannan? To duk waɗannan sun zo a cikin madama mahubu idan lam yatasarrafi fil mawhum, matuƙar a wanda aka ba sadaka din bai yi sadaka da abin da aka ba sadaka, amma idan da bai cinye abin da aka ba, bai sarrafa, in ya sarrafa shi da ba gaje kaje da wani shi ya yi labari. A sai ce ya riga an gama, kai ka kawo ai. Kama law a hadahu qit'at kuma min al-kumash masalan, kamar a ce ya bashi mene, ya bashi wani yanki na kyalle na yadi masalan, bayar ji fi haka wala yin hida, to yana iya dawowa ya karɓi yadin sa kafin mene, kafin ya dinka. Wa amma law kanat al-hiba li dhi rahim, amma idan kyauta ta zamanto an yi ba wanda yake da dangantaka na jini ne da shi, ba yana ta kono a hibatan lazimatan, to irin wannan za ta zama kyauta ce wadda ta zama ta dole, la yajuzu ruju' la. Haka ne, wannan bai halitta a dawo da wannan kyauta, a dawo a sake karɓar ta ba. Wala mai tasarrufin mawhub ilayhi bil mawhub.
Ko da wanda aka ba kyauta din bai yi tasarrufi da kyautar da aka ba shi ba, bai halatta a koma a karɓe.